Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabannin ƙungiyar tsaron NATO na kiran a ƙara tallafawa Ukraine ta fuskar soja bayan har-hare masu yawa da Rasha ta kai a kwanan nan a ƙasar. Muna kuma ta da hira da ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Peter Obi. Za mu ji irin abubuwan da zai yi wa 'yan ƙasar idan haƙarsa ta cimma ruwa. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuma, duk da cewa an hana amfani da ledoji don kare muhalli, a birnin Kinshasa ana ƙone galibin sharar da ake samarwa a kullum, kimanin tan 7,000. Rahotanni daga Ukraine sun ce mutum bakwai sun hallaka, wasu akalla takwas kuma sun samu raunuka a harin da aka kai a wata kasuwa da ke gabashin ƙasar. Lamarin ya faru ne bayan hare-hare masu yawa da Rasha ta kai a faɗin Ukraine ɗin da makamai masu linzami a ranakun Litinin da Talata. Ministocin tsaron ƙungiyar NATO sun mai da hankalinsu akan har-haren da Rasha ke ci gaba da kaiwa, suna ƙoƙarin ƙara gano hanyoyin agazawa Ukraine ɗin. Shugaba Volodymyr Zelensky ya nemi abin da ya kira kariya ta sama daga hararen da Rasha za ta ƙara kaiwa a nan gaba. To, babban magatakardar ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya nanata cewa ƙungiyar ƙawancen za ta ci gaba da taimakawa Ukraine ɗin.
Russia is mobilizing tens of thousands of new troops.
Rasha na tattara dubun dubatar sabbin sojoji, suna ƙoƙarin mamaye wasu sababbin yankuna na Ukraine ba bisa ƙa'ida ba, kuma mun ga hare-haren kan mai uwa da wabi a kan biranen Ukraine.
They are trying to illegally annex new Ukrainian lands. And we have seen the indiscriminate strikes against Ukrainian cities. And then, of course, we also have heard the veiled nuclear threats coming from Moscow.
Sannan kuma ba shakka mun ji barazanar amfani da nukiliyar da ke fitowa daga Moscow a fakaice. Dukkan wannan shine mafi girman ruruta lamurra tun daga watan Fabrairu.
All of this makes this the most serious situation since February.
A yau za mu gana da ministan tsaron Ukraine, Mr.
Today we will meet with the Ukrainian Defense Minister, Mr.
Reznikov, kuma saƙon ƙawancen tsaro na NATO zai kasance cewa za mu tsaya tsayin daka kan goyon bayanmu ga Ukraine, cewar mun shiryawa dukkanin wata doguwar tafiya, kuma za mu goya musu baya har iya tsawon lokacin da za a ɗauka.
Reznikov, and the message from the NATO allies will be that we are steadfast in our support to Ukraine, that we are prepared for the long haul, and that we will support them for as long as it takes.
To, idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya ana yaƙin neman zaɓen 2023 ka'in da na'in. Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar Labour, na ɗaya daga cikin manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar su uku, tare da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki da Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa PDP. Peter Obi yana da ɗimbin magoya baya a tsakankanin matasa da ke ganin sauran manyan jam'iyyun siyasa sun kasa biyan bukatunsu. To sai dai masu sukarsa na ganin cewa baya bayani kan yadda a zahiri zai bullo wa ɗimbin matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Peter Okochi ya yi hira da shi don jin me yasa me yake shirin yawa 'yan ƙasar idan ya lashe zaɓen.
We want to bring a structure that will secure, unite,
Muna son samar da wani tsari da zai samar da tsaro da haɗin kai da kuma samar da shugabancin da ya ta'allaka kan samar da ababuwa a Najeriya, inda za mu so mu fitar da jama'a daga cikin fatara.
and bring about production-centered leadership in Nigeria, where we will start pulling people out of poverty. Our children will be in school,
'Ya'yanmu za su kasance a makaranta, inda za mu so mu tabbatar da cewa mutane sun samu ayyuka bayan sun ƙara makaranta ta hanyar tallafawa ƙananan sana'o'i.
where we will start ensuring that people get jobs when they leave school by supporting micro, small enterprises, a structure that will start governing by rule of law, a structure that will fight corruption.
Wani tsarin da zai soma samar da shugabanci kan doka da oda, wani tsari da zai yaƙi cin hanci. Wannan tsarin muke buƙata a yanzu. Don haka na yi amanna cewa mutane sun san abin da nake fafutuka a kai.
This is the structure we need now. So I believe that the people know what I'm fighting for. Where do we want to be in the world of today? The world of today has changed.
Ina muke son kasancewa a duniya? Duniyar yau ta sauya.
And we must be in the committee of developing nations.
Dole ne mu kasance a cikin ƙasashen duniyar da ta ci gaba, abin da kuma nake alkawari kenan.
And that's what I'm promising.
Peter Obi kenan, ɗan takarar jam'iyyar Labour a Najeriya. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan mutanen da ambaliyar ruwa ta hallaka a Najeriya a 'yan makonnin nan ya haura 500, wasu fiye da 500,000 sun jikkata, sannan miliyan 1.400 sun bar muhallinsu. Tun ƙarshen watan Yuli ne Najeriya ke fama da ambaliyar ruwan a jihohi 31 daga cikin 36, har da babban birnin tarayya Abuja. Shugaban mulkin sojan Chadi Muhammad Idris Deby ya naɗa hitaccen jagoran 'yan adawa Saleh Kebzabo a matsayin sabon firaministan ƙasar, yayin da yake ƙoƙarin shawo kan zanga-zangar da ake Nuna adawa da mulkin sojojin. Naɗin na zuwa ne kwanaki da yawa bayan wani taron ƙasa ya tabbatar da Janar Debin a matsayin shugaban riƙon Chadin hannun da shekara 2. Hukumomi a India sun umarci wani kamfani da ya daina harhaɗa magungunan tari bayan rahotannin da ke cewa watakila suna da alaƙa da mutuwar yara da yawa a ƙasar Gambia. A makon jiya, Hukumar Lahiya ta Duniya ta ce magungunan na ƙunshe da wasu sinadaran da suka wuce kima waɗanda ka iya lalata ƙoda. Kamfanin na Maiden Pharmaceutical ya ce yana ba da haɗin kai a binciken da ake. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya isa Astana, babban birnin Kazakhstan, kamun ganawar da zai yi da shugaba Vladimir Putin na Rasha. Gobe ake sa ran shugabannin biyu za su tattauna akan Ukraine a gefen taron kolin ƙasashen yankin tsakiyar Asiya. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne kurmi na biyu a girma a duniya yake. Wannan ya sa ƙasar na da muhimmanci matuƙa wajen shawo kan ɗumamar yanayi a duniya. To sai dai a babban birnin ƙasar Kinshasa ana ina za a saka da sharar da ke ta ƙaruwa. Hukumomi sun ce a duk yini birnin na samar da aƙalla tan 7,000 na sharar, kuma ana ƙone galibinta ne. Sannan duk da haramcin amfani da leda da aka yi a kwanan nan, matsalar na ci gaba. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton Joyce Etutu daga Kinshasar.
Idan kana tafiya a cikin birnin Kinshasa, za ka yi ta ganin ana ƙona shara a ko'ina. A wannan unguwar, mutane sun ce matsalar na ƙara yin muni.
Babu haɗin kai a gabaki ɗaya wannan yankin. Wasu mutanen sun maida unguwar wurin jibge shararsu. Sharar na janyo cutar typhoid da malaria.
'Yan unguwa sun koma ƙona shara domin su magance matsalar. Amma hakan kuma na janyo gurɓacewar iska saboda hayaƙi mai gubar da ke tashi daga tulin sharar. Sharar ta ƙunshi abubuwa da yawa da ake amfani da su a gida da tufafi da kuma tulin robobi. A shekarar 2021, gwamnatin Congo ta haramta samar da robobi da shigo da su da cinikinsu da kuma amfani da su. Amma haramcin bai hada da kwalaben roba ba, waɗanda suke iya kaiwa shekara 450 kafin su lalace.
Abu ne da ba zai yiwu ba, babu wanda yake ɗaukar alhakin hakan. Babu wuraren da za mu iya jibge shara a unguwanninmu. Duk abin da muka watsar yana kuma dawowa ne a cikin muhalli.
A halin da ake ciki, babu wani tsari na duk ƙasa na kawar da shara a Jamhuriyar Congo, sannan tsare-tsaren sake sarrafa sharar ba su wadata ba. Shi yasa Paul ya yanke shawarar nemo wa kansa mafita, inda yake yin tebura da kujeru da kuma tukwanen saka fulawa daga tsoffin tayoyi. Saboda Jamhuriyar Congo ce ƙasa ta biyu a duniya da ke da dazuka mafiya girma da ake maka ruwan sama a cikinsu. Shi yasa shugaban ƙasar ya bayyana ƙasar a matsayin mafita ga matsalar yanayi, sai dai kuma gurɓatar yanayi shine abin da ake gani a zahiri a babban birnin ƙasar. BBC ta nemi jin ta bakin gwamnati, amma kuma bata samu wani martani ba.
Ina jin maganganun da muka yi sun isa haka. Akwai buƙatar mu ƙara ƙoƙari don sauya abubuwa. Shara tana janyo cututtuka. Idan muka kula da muhallinmu domin kare rayukanmu.
Amma duk da irin dabarun da mutane ke bullowa da su da kuma ƙarin matsin lambar ƙasashen duniya, har yanzu ƙasar na da jan aiki a gaba wajen magance matsalar shara.
To a ɓangaren wasanni kuma, Liverpool na fatan yin nasara a karo na uku a ci gaba da gasar cin kofin zakwarin Turai ta Champions League a daren nan. A halin da ake ciki, Rangers na da ci ɗaya, Liverpool ɗin ma na da ɗaya. Tottenham kuma na fafatawa da Frankfurt. A halin yanzu Tottenham ta ci ƙwallaye uku, Frankfurt kuma na da ɗaya. Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya yin muhawara a dandalinmu na musayar ra'ayi BBC Hausa Facebook. Za ku kuma iya tafka muhawara a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.